Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon bidiyon mu. Wanda wannan bidiyo ya ƙunshi wani ɓangare da da dama yakan ciwa mata tuwo a ƙwarya, shine ɓangaren tsayin gashi. Mata da dama sukan fama da rashin tsayin gashi, kuma wasu ba su san hanyoyin da za su bi domin su ƙarawa gashin su tsayi ba ta hanyar da ta dace. Za ki amfani da wasu abubuwa da za mu ambato miki a yanzu, insha Allahu gashin ki zai tsayi a cikin gidanki ba tare da kin shiga shago kin sai mayuka ba, tunda waɗannan mayuka sukan sanya cuta daga ƙarshe. Saboda haka idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu, ka daure ka danna subscribe, ka danna alamar like. Ga mata masu buƙatar tsayin gashi kuma ba su da kuɗin sayan mayukan ƙara tsayin gashi, ko kuma suna jin tsoron su yi amfani da mayukan ƙara tsayin gashi domin za su iya haifar musu da matsala ko a jikin fatar su ko wani abu makamancin haka. To ga hanya mafi sauƙi da za a bi domin samun tsayin gashi. Gidanki ma shago ne wanda za ki yi amfani da dukkan waɗannan al'amuran da za mu ambato, za ki samu biyan buƙata insha Allahu. Na farko a samu akwai wani abu da ake kiran shi da suna buzurul kutuna. Za a same shi, sai a tafasa shi sosai, a riƙa wanke gashi da wannan ruwan duk bayan kwana 2, amma ana buƙatar a tsefe gashi bayan tsawon sati 2 kenan. An yi amfani da shi na tsawon sati 2, sai a kuma yi kitso. To insha Allahu za a samu biyan buƙata ko iya wannan kika ɗauka. Sai hanya ta biyu, idan kika ga waccan ta yi miki tsauri, to ga wata hanya. Hanya ta biyu ita ce za a samu ganyen sanamiki, ganyen jan algaru, za a haɗa shi da garin yansun, a kauraya su, sai a haɗa a zuba musu man zaitun, a kwaɓa garin nan sosai. Bayan an kwaɓa sai a dinga shafawa a jikin gashi. Wannan zaki yi mamaki matuƙa akan tsayin gashi. Gashin ki zai dinga tsayi, zai dinga tsayi har sai lokacin da kika ga ya wadace ki haka, sai ki daina amfani da shi. Wannan ma idan kika amfani da shi ya wadatar ki. Sai hanya ta uku ita ce za a samu ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba dai da muka riga muka sani, sai a tafasa shi, a tace ruwan, a zuba man zaitun a ciki, sai a sake mayar da shi kan wuta, a sake tafasa shi, sai a sauke, a bar shi ya huce, sai a dinga a sanya shi a jikin gashi, a jika gashin ko ina, a tabbatar ya taba. To wannan shi ma sosai yakan sa gashi ya tsayi. Sai hanya ta huɗu ita ce da za a samu ƙwaiduwar kwai, wasu suna ce da ita kunduwa, kunduwar kwai. Wannan yalan abin na cikin kwai, sai a fitar da farin, sai a ɗauki iya wannan yalan da yake cikin kwai, sai a zuba man zaitun a ciki, sai a haɗe shi, a kauraye shi ga baki ɗaya, sai a samu man koloniya, sai a haɗa su, a dinga a cakuɗa sosai. Bayan an cakuɗa an haɗe su waje ɗaya, sai a dinga shafawa a jikin gashi. Wannan yakan ƙara wa gashi tsayi sosai da sosai.